A matsa muke da mu haɗu da Atiku Abubakar a kotu, in ji jam'iyyar APC. Jam'iyyar APC ta ce a shirye take ta ƙalubalanci ɗan takarar shugaban ƙasa na jam'iyyar PDP, Alhaji Atiku Abubakar, a kotu. APC ta nesanta kanta da wasiƙar da wata ƙungiyar yaƙin neman zaɓen Buhari ta rubuta, wacce ta nemi ƙasashen duniya su hana wa Atiku zuwa kotu domin ƙalubalantar nasarar sake zaɓen shugaba Buhari. Sanarwar da barista Festus Keyamo, mai magana da yawun ofishin yaƙin neman zaɓen shugaban ƙasa na jam'iyyar APC, ya fitar ranar Talata, ta ce babu yawun jam'iyyar APC ko shugaba Buhari a matakin da ƙungiyar ta ɗauka. Keyamo ya ce duk abin da ƙungiyar ta fitar bai shafi ofishin yaƙin neman zaɓen shugaban ƙasa ba na jam'iyyar APC ko shugaba Buhari ba. Ya kuma ƙara da cewa a matsa suke da su haɗu da Atiku a kotu domin tabbatarwa da duniya yadda ya sha kashi a sahihin zaɓen da aka gudanar a ranar Asabar 23 ga watan Fabrairu. Sanarwar ta ce kundin tsarin mulkin ƙasa ya ba wa Atiku damar zuwa kotu domin neman hakkinsa, kuma babu inda muka nemi haramta masa wannan 'yancin, domin ita ce kawai hanyar da mulkin dimokuraɗiyya ya bayar da damar gabatar da duk wani ƙorafi. Ƙungiyar yaƙin neman zaɓen Buhari da ake kira Buhari Campaign Organization ta rubuta wasiƙa ne zuwa ga Tarayyar Turai da Tarayyar Afirka, inda ta buƙaci su matsawa Atiku lamba ya jingine matakinsa na ƙalubalantar nasarar sake zaɓen shugaba Buhari. APC ta ce ƙungiyar tana da 'yancin faɗin albarkacin bakinta, amma ba shine matakin jam'iyyar ba a hukumance.